رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Talata, a 30 ga watan Sha'aban, shekara ta 1434 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 7 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma wannan shine darasinmu na biyu a tafsirin Alkur'ani mai girma a munasabar watan Ramadan da za mu shige shi gobe insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da aiki mai kyau a cikinsa daga farko har ƙarshe, da kuma taufiƙi da ƙabuli daga Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya mun karanta aya ɗaya da kuma abin da Allah ya sare na abin da Malam Sheikh Abdulrahman As-Sa'idi ya rubuta a littafinsa da muke bi ɗai ɗai da ɗai. A yau kuma za mu tashi kan aya ta gaba, wato aya ta 215 a Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yas'alunaka madha yunfiqun. Bismillah, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan tambayar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam suka yi wa manzo shi kansa akan wani abu dangane da ciyarwa da dukiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayar ka menene abin da za su ciyar. Wannan lafazi na infaqi, annafaqa a Hausa mukan dai kira shi ciyarwa, amma asalin abin da ake nufi shi duk abin da za a kashe na dukiya wajen amfanar mai haƙƙi. Duk abin da za ka kashe na dukiya wajen amfanar wanda yake ko haƙƙi ne a kanka dangane da shi, kamar mata, kamar iyaye, kamar dangi, kamar miskinai, faƙirai, da kuma dai waɗanda duk za mu ji a wannan aya ɗin, da kuma wanda ma ba su ba. Amma galibi a Hausance kawai mukan ce ciyarwa. Ciyarwa idan aka faɗe ta galibi tana da alaƙa ne da maganar abinci. Yawwa, to amma lafazin nafaƙa abin da ake nufi da shi shine kamar abin da Bature ke cewa maintenance, ko ɗaukar nauyin wani, ka yi masa abin da yake buƙata, ba iya maganar ci ba ne kawai. Yawwa, gudanar da rayuwar wani ko kuma taimaka masa. Wannan shine dai abin da a dunkule wannan kalma take nufi, amma a Hausance dai mukan ce ciyarwa. To sukan tambaye ka akan wannan abin da ya shafi ba da haƙƙi na dukiya ta ɓangaren ɗaukar nauyin wanda za a ɗauka ko taimaka masa. Allah subhanahu wa ta'ala ce ƙul, To ka ce da su, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka bayar na alheri, falil walidaini wal aqrabin, to haƙƙi ne ga iyaye guda biyu, wal aqrabin, da kuma dangi yan uwa na jini, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa bin sabil, da ɗan tafarki, ana nufin matafiyi. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka aikata ku na alheri, to Allah yana sane da shi, yana da ilimi a kansa. To mu je kan abin da Malam Abdurrahman Sa'idi yake faɗi. Yana cewa ai yas'alunaka anin nafaqa, suna tambayar ka dangane da annafaqa. Malamai sun tattauna akan suwaye masu wannan tambaya. An yi amfani da lafazin jam'i, ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A baya mun karanta a shekarar da ta gabata cewa ya zo a ƙur'ani wurare da yawa, kimanin wuri 12, da Allah subhanahu ta'ala ya yi amfani da wannan lafazi na yas'alunaka, a cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin kuma sahabbai. In ba ku manta ba, har mun karanto wuraren a shekarar da ta gabata. To wannan wasu kuma malamai sun kawo daga cikin sababin saukar wannan aya, suka ce ta sauka ne akan Amr ibn al-Jamuh. Amr ibn al-Jamuh dattijo ne kuma yana da dukiya, yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene haƙƙin da zai fitar na wannan dukiya a kansa. Har wasu suna magana cewa da wannan aya ita ce ake amfani da ita kafin zakka, da aka zo wajabta zakka sai ta shafe wannan aya. Wasu malamai kuma suka ce a'a, wannan daban, hukuncin zakka daban. Wannan kuma ita ce magana daidai. Ayan nan tana nan muhkama ce, ba mansuha ba ce. Yawwa, kuma ayar zakka ita ma tana nan, ko in ce ayoyin zakka da wajabta zakka ita ma tana nan, suna nan a mahallinsu suna aiki. Da haka wannan ana magana ne akan wasu haƙoƙi na musamman, ko saboda ƙaraba, ko saboda wato haihuwa, ko kuma saboda wata dangantaka ɗin da wani sababi daban kamar da za mu zo mu ji. Yana cewa to wa hadha ya ummu su'ala anil munfaqi wal munfaqi alaihi. Karka karanta al munfiqi. A wannan tambaya da suka yi, ai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne me za su ciyar, don ma za su kai amfani da ita. Yas'alunaka ma za yunfiqun. In an ce ma za, me ake nufi? Suna tambayar ka abin da za su ciyar, abin da za su fitar su bayar na dukiyarsu. Ana nufin ita dukiyar tasu menene za su fitar a ciki. Mun fahimci abin, ana tambayar me za su bayar. A shine sai ce amma wannan tambayar duk da dai an yi ta ne akan abin da za a bayar, to amma kuma ya ummu su'alu, wannan tambayar ta ƙunshi anil munfaqi wal munfaqi alaihi, ta shafi shi abin da za a bayar din, shine al munfaq. Al munfaq ba al munfiq ba. In ka ce al munfiq ismu fa'il ne, ma'ana shi mai bayar da dukiyar. Al munfaq kuma ana nufin dukiyar da za a bayar. Al munfaqu alaihi, mutumin da za a bawa wannan dukiya. Don haka wannan tambayar ta ƙunshi waɗannan abubuwa dukkaninsu. To sai ce fa'ajabahum anhuma, sai Allah ya ba su amsa a nan. Duk da wasu malaman suna ganin tambayar asali ta tsaya ne akan almunfaq, babu almunfaq alaihi, amma fa'ida ce ta amsar da aka zo ba da amsa sai aka hada da almunfaq wal munfaq alaihi, aka ba da amsar tare. In dai kuna gane me ake nufi. A sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suke tambayarsa, wa ya rasulullah, a cikin dukiyarmu me za mu fitar mu ciyar mu taimakawa waɗanda suke buƙata? Da ya tashi ba su amsa, maimakon ya ce ku ba da kaza da kaza da kaza na dukiyarku, sai dunkule su a sunan khair, alheri, sai kawai ya faɗi waɗanda za a baiwa ɗin. Sai ce falil walidaini. Maimakon ba a ce daga cikin dukiyoyinku iri kaza da abinci da abin sha da tufafi, kaga wannan shine almunfaq, shine nau'in dukiya.
Amma sai aka ba su amsa da almunfaq alaihi, da mutanen da za a baiwa dukiyar, ba ita dukiyar ba. Kun fahimci abin? Tare da cewa su tambayar da suka yi ta me dukiyar suke so a gaya musu wacce za su bayar, amma da aka tashi ba su amsa sai aka ba su amsar abin da za su bayar din, waɗanda kai za su baiwa, sai zama shi abin da za su bayar din aka dunkule shi a wani gamamman suna na alkhair, kamar da ya zo a ƙarshen wato aya din za mu ji. To shine sai yake cewa faƙala, sai Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri. Kun gani? Yace min khairin, na alheri. Sai ce ai malin qalilin aw kathirin, na wata dukiya mai yawa, kaɗan ce koko mai yawa. Fa'aulan nasi bihi, to a cikin mutane wanda ya fi cancanta da wannan abin da za ku bayar ɗin, sai fara ba su amsa, sai ce to iyaye su za ku fara, sannan kaza, sannan kaza, sannan kaza. Kun ga ya kawo wannan fa'un ta jawabi saboda sharaɗi ne. Sun ce ma ɗin nan sharɗiya ce, jawabinta shine fa, fi'ilinta shine anfaqtum. Ma anfaqtum, ai duk abin da kuka ciyar, sai ce min khairin, sai ce falil walidaini. To waɗanda suka fi cancanta su ne wato iyaye. Sai ce wa ahaqquhum bi taqdimi, kuma su ne waɗanda suka fi cancantar a gabatar da su. A'zamuhum haqqan alayka, wanda suke sun fi kowa girman haƙƙi a kanka. Wa humul walidani, su ne iyaye guda biyu, uwa da uba. Alwajibu birruhuma, wanda wajibi ne a yi musu da'a, a kyautata musu. Wal muharramu uququhuma, wanda kuma saba musu haramun ne. Wa min a'zami birrihima an nafaqatu alaihima, kuma mafi girman haƙƙin da ke kansu ko mafi girman nau'in da'ar da za ka yi da kuma kyautatawa da za ka yi ma iyaye shine ka ba su abin da suke buƙata na ciyarwa da tufatarwa. Wa min a'zamil uquq, kuma mafi girman rashin da'ar da za ka yi wa iyaye da rashin kyautata musu shine tarkul infaqi alaihima, ka watsar da su, ka rabu da su, babu ci, babu shayarwa, babu tufatarwa. Wannan shine mafi girman rashin girmama iyaye. Sai ce wali hadha kanat nafaqatu alaihima wajibatan ala alwaladi almusiri. Don haka ne ciyar da iyaye, a baiwa iyaye abin da za su ci, wajibi ne akan ɗa wanda yake Allah ya hore masa. Duk ɗan da yake Allah ya hore masa, in ya zama uban yana buƙata, to wajibi ne akan ɗan ya ci da uban, ya tufatar da shi, ya masa duk waɗannan abubuwa manya-manya da yake buƙata. Malamai akan wannan magana sun karkasa abubuwan da suka shafi waɗannan haƙoƙi zuwa kashi-kashi. Zan faɗi wasu daga cikinsu. Na farko, akwai yankin haƙƙi da suke cewa nafaqatul far'i alwajibati lahu ala aslihi. Akwai nafaqatul asli alwajibati lahu ala far'ihi. Akwai nafaqati dhawil arhami ba'dihim ala ba'd. Ciyarwa da take da alaƙa ta farko, mu komo kan ta farko. In an ci, akwai abin da ya kamata ka sani, mai sauraro, mai kuma bin wannan karatu. Duk ɗan adam da ka gan shi yana da asali, shine iyaye da suka haife shi. Zai iya yiwuwa kuma yana da far'i, ma'ana yana da ɗa in Allah ya hore masa. To ɗa da ya fito daga jikinka sunansa me? Far'inka. Iyaye kuma da kai ka fito daga jikinsu sunansu me? Sunansu asalinka. To asali yana da haƙƙi akan far'i, far'i ma yana da haƙƙi akan asali. Ya abun yake? To shine suka bayyana cewa idan uba yana nan, mutum yana da ubansa, uba yana da rai, ga uba Allah maɗauki ya hore maka, kana tare da shi, sannan ya zama uban nan ghairu ajizin anil kasbi, ba magajiyi ba ne, ba gajiyayye ba ne, yana da dama zai aiki ya samu abu, kuma akwai wadatar da zai iya ci da 'ya'yansa. To fa nafaqatu auladihi almustahiqina lin-nafaqati wajibatun alaihi. Ya ci da 'ya'yansa, ya tufatar da su, waɗanda suke 'ya'yan nan da suka cancanci a ci da su. Za mu zo magana akan su waye a 'ya'ya suka cancanci a ci da su.
To wannan ciyarwa wajibi ce akan uba ya ci da 'ya'yansa, ya tufatar da su. Ba ganin dama ba ne. Shari'a ta ɗora maka in dai kana da ɗa, ɗan nan ba shi da abin da zai samar wa kansa tun yana ƙarami, to har ya girma ya kai matsayin da zai yi nasa, ya samu tasa hanyar cin abincin, to yana ƙarƙashin ka, kai za ka ci da shi, kai za ka tufatar da shi. Yana kan uba wannan haƙƙin, wahdahu la yusharikuhu fiha ghayruhu. Wannan nafakar babu mai taya, babu wanda shi ma ya cancanci wannan abun bisa haƙƙi, a ce shi ma haƙƙi ne a kansa kamar yadda yake haƙƙi ne akan uban, sai dai idan an ga dama a taya uban, yawwa, amma wajibi akan uban ne. Wannan asalin ko a ce wani daban in uba yana nan, ko uwa, ko kuma kaka, ko kuma wani wanda ba uwa ba ba kaka ba, a ce zai taya uba, wannan haƙƙi ne akan uba shi kaɗai. Ba a cewa haƙƙi ne akan uwa da uba su ci da ɗa, a'a, haƙƙi ne akan wa? Uba, domin uba shine ke zuwa ya nemo abinci kuma ya ci da gidansa. Don haka wajibi. A menene dalili malamai suka ce akan wannan? Tun asalin faɗin Allah subhanahu ta'ala a cikin suratu, wannan sura da muke magana, suratul Baqara, ya ce wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Wannan ayar ita ce asali a wannan babin. Kuma ku duba wata hikima ta Allah, sai ya amfani da wa alal mauludi lahu, bai ce wa alal abi ba, sai ce wa alal mauludi lahu. Ko a ina yake, wanda aka haifa masa, namijin nan da aka haifa masa ɗa, ɗan nan ko namiji ne ko mace, to a kansa haƙƙi ne wajibi rizquhunna, ya ci da uwar ɗansa. Nan ana zancen ma uwar ɗan, yawwa, wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da su matan, bil ma'rufi, da abin da aka sani a shar'ance, ko kuma gwargwadon yadda shari'a ta yadda da shi, ko ma a ce urfi ya zo da shi, an san menene shari'a ta yadda da shi a matsayin ciyarwa da tufatarwa, gwargwadon buƙata, gwargwadon mahalli, gwargwadon garin, gwargwadon al'adar, duk waɗannan abubuwan ana lura da su na wato yadda za a ɗora waɗannan wajibai akan mutum. Sannan akwai hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, ta zo ta tambaye shi cewa baya barin isasshen abu da zai ishi ita matar da 'ya'yanta su ci, yana barin su haka da wahala da yunwa. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata? Sai ce khudhi min malihi ma yakfiki wa auladaki. Ki ɗauki abin da daga cikin dukiyar nan tasa, ki ɗauki abin da zai ishe ki da 'ya'yanki bil ma'rufi. Sai ce bil ma'ruf, shi ma bai bar mata abun haka saka kai ta je ta abin da ta ga dama ba, ta yi almubazzaranci. Wannan ba daidai ba ne. Yawwa, wajibi ne akan uba ya ciyar da 'ya'yansa, ya ciyar da matansa. To amma in bai bayar ba, tunda har shari'a ta baiwa matar dama ta ɗiba ko ba izininsa. Kun san akwai, akan samu wasu iyayen da suke ƙuntata ma matansu da 'ya'yansu wajen ciyarwa. Wannan haramun ne, ƙuntatawa. In babu ce to an san babu, amma in akwai, mun san wasu daga cikin al'adar ma da suke yi, sa kayan suke a sto, suna da sto a gidan, kayan abincin na ciki, a kullum kafin ya fita sai ya auna. Ana yi wannan ko ba a yi? Yau zai auna kwano kaza ne zai isa, kwano kaza ne zai isa na kaza, kwano kaza ne zai isa. To wani lokacin ya adalci, wani lokacin kuma ba zai adalci ba. Kuma sannan wannan abun ba shi da dabiti, ba shi da dabiti. Mai ake nufi? Ba wani abu ne da zaka iya sa masa wata ka'ida ba, tunda ran da duk aka samu wata matsala tsakanin sa da uwar gida, in ya fushi ransa ya ɓaci, zai iya takaitawa, ya ga dan azabtarwa kawai bari ma ya ba su kaɗan, in ya so su je su karata. To kaga wannan ya auka, ya shiga cikin haram, domin abubuwan ba a barin su zuwa ga zuciyarka ta hukunci. Bil ma'arufin nan da shari'a ta ce, kai ka yi abin da ka san ka yi daidai, su kuma su ɗauki abin da suka san sun yi daidai, kar su wuce iyaka, kar kuma kai kai ƙwauro. Kaga kowa kenan ya daidaita. Shine dama asalin abin da ake bil ma'ruf, abin da shari'a ta sani, kuma sannan a gwargwadon abin da za a san ba a yi zalunci ba, gwargwadon abin da za a san ba a wato yi ƙwauro ba. Don haka masu yin irin wannan su ji tsoron Allah.
Su daina ƙuntata ma 'ya'yansu da matansu, domin wajibi ne a kansu su ci da su. Inda babu ne to da sauƙi. Za ka ga cewa mutum yana da akwai ɗin, amma shi ma bai ci mai kyau ba, kuma bai baiwa iyalin nasa mai kyau ba. Sai ga wani Allah ya hore masa abin da zai ci, zai ci abu mai kyau, shi jikinsa ya ginu, jikin 'ya'yansa ya ginu, jikin matansa ya ginu, amma sai ya bar su cikin azaba, shi ma ya bar kansa cikin azaba. A riƙa cin abin da kawai sunansa maganin yunwa, amma ba zai gina jiki ba. Gashi Allah ya hore masa, amma a gan shi duk yana bubbushewa, kuma ga halin da zai kyautata ma kansa. Wannan duk ba daidai ba ne. Allah maɗauki abin da ya umarce mu dama shine wala taj'al yadaka maghlulatan ala unuqika ko wala tabsutha kullal basti fataqula maluman mahsura. Kada ya zama cewa ka yi wa hannunka kukume, ka ɗaure hannayenka ka hana. In an ce ka yi wa hannunka kukumi, shine ka zama marowaci, zumbuli kenan ake cewa, ko kakan marowata, ya zama baya bayarwa, ba shi da tunanin ya bayar don ya samu lada. Kar ka zama haka. Kuma sannan kar ka buɗe abin gashi nan ka yi, ma'ana ka saki hannu ka ce ku yi abin da ku ga dama, shi ma wannan ba daidai ba ne. Amma idan ka yi tarbiyya, to baka buƙatar a ce ka kulle kayan abinci a suto kuma ka hana iyalinka. La'alla za ka yi tafiya, ka ɗeban musu abincin sati guda, yan uwanka naka kenan na jini za su zo gidanka ziyara, baka nan saboda baka ba da budget da su ba, don haka za su zo su zauna babu abinci. Wannan kaga baka kyauta ba. Amma ka bar abu a hannu amintacce, a kula da abin bisa ka'ida, sannan kuma bisa amincewa. Me ya amfanin mutum ya zauna da matarsa bai yarda da ita ba? A ce ba aminci, ai ba daidai ba ne. Yawa, sai dai idan ta ne maka almubazzaranci, to wannan kuma sai a kula a hana ta wannan almubazzaranci. To shine nan kun ga a wannan hadisi ya ce khudh ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Kaga wannan ya nuna mana ashe kenan haƙƙi ne akan uba wajibi ya ci da 'ya'yansa. Menene sababin wujubin ita nafaka akan mutum? Menene sababi da ya jawo ya zama kai uba wajibi ne akan ka kashi da ɗa? Me sababi? Malamai suka ce sababin sunansa aljuz'iyya. Me aljuz'iyya? Ma'ana li'anna alwalada wa huwa far'un li abihi juz'un min abihi, domin shi ɗa ɓangare ne na ubansa, ko? To haka nan uba, tunda ɗan ɓangare ne nasa, to shi ma ashe ɓangare ne nasa, tare suke. Don haka ake nan a wajen uba ya ci da ɗansa, sababin wujubin shine juz'iyya. Ɗa ya ci da ubansa, shi ma sababin wujubin shine juz'iyya ɗin nan dai. Mun fahimci wannan? Wannan lafuzza ne na malaman fiqihu a cikin littafansu, za ka fa'idanta da su idan ka san su. Me sharaɗin kuma a ci da ɗa? Ko kowanne ɗa wajibi ne a ci da shi? Sharaɗi an yakuna al-auladu fuqara'a ajizina anil kasbi, ya zama su 'ya'yan nan gajiyayyu ne, ba za su iya yin aiki su samu abin da za su ci da kansu ba. Ka kaman yaro ƙarami, tun daga lokacin da aka haife shi ake shayar da shi, wajibi ne a ci da uwa, domin a lokacin nan nono yake sha, nono kuma uwa ce take ba da shi, don haka dole ne a ci da uwa. Kun ga shi yasa a waccan aya da muka karanta, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, tun ɗa yana ciki haka nan aka haife shi, bayan an haife shi nan a har zuwa lokacin da aka haife shi ɗin nan har ake shayar da shi, to wajibi ne akan ubansa ya zama cewa shine a mai ciyar da uwar, domin ta hanyar uwar ɗan nan yake samun abin da yake ci. Mun fahimci wannan. To haka nan wajibi ne ya zama, ko a ce sharaɗi ne, kafin a wajabta wa uba ya ci da ɗansa, sai ya zama ɗan nan faƙiri ne. Na ɗaya kenan. Ya zama ajizi ne, ba shi da hanyar da zai yi aiki ya samu. In ko yana aiki yana samu, to daga ranar nan sai a raba tukunya. Ko a gidan yake, to tukunyar ɗa daban, ta uba daban. In uban mawadaci ne, shi tukunyarsa daban, ya kula da nasa, ya kula da ƙannan wannan da suke ƙarƙashinsa, sannan wannan shi kuma an yanta shi ya fita ya je nasa. Za ka ga wasu a gwargwadon dai al'adu, al'ada nan daban, shari'a daban. Za ka ga wasu mutanen sun ɗauki abin hatta yaro ya yi aure, da shi da matar a ci gaba da ci da su, yana ma aiki, sai ya zama tallafawa cefanen gidan kawai yake yi. Yawa, wannan in uba ya yi wannan kyautatawa ce ya yi da shagwaba, amma wajibci na shari'a babu a kansa.
Yauwa, na kira shi shagwaba saboda wanda zai iya yin abu, ai tarbiyya ce ka bar shi shi ma ya zama babba. Yauwa, tarbiyya ce mai kyau. Karka ce a to ai shikenan a bar shi, bai iya, bai san yadda zai cefa ne a gida ba. Lokacin da zaka faɗi ka mutu, sai a rasa ya za a gudanar da gida. Amma shi administrator ɗin gida yana gudanar da gida da shugabancinsa, yana buƙatar tarbiyya. Da haka tun yaro yana saurayi, daga aurensa na fari, a bashi dama a ga yadda zai. Me yasa iyayenmu da kakanninmu suke ware mutum ga waina daga yin aure? Ko ba haka ba ne? Tun bai mallaka ba, tasa ba filinsa ba ne, sai a ce an ware masa wani wuri a ga yadda zai iya riƙe gidansa. Wannan tarbiyya ce. Yawwa, amma aka ce za a ƙyale shi kawai sai dai a samu a bashi, irin yadda a zamanin yanzu ake yi, aka shagwabar da yara suka zama shagwababbu, wannan ba daidai ba ne, kuma yana hana tarbiyya ta tafi yadda ya kamata. To wannan sharaɗi kenan. A sharaɗin nan ba mu ƙare shi ba. Na farko, su zama faƙirai, ajizai, ba za su iya aiki ba. Sannan kuma ajizancin nasu menene dalili? Ko dai lissigari, saboda ƙanana ne su, auli zamanatin auli ahatin. Zamana shine ya zama suna da wani ciwo da ya durƙusar da su, ba za su iya aiki ba. Misali, ya zama yaro ya makance, ɗanka ne ya makance, ba zai iya wani aiki ba. Ɗa ne ya zama gurgu, ba zai iya zuwa ya nemi abinci ba, hannunsa ba zai iya aikin komai ba, ko kuma ya shanye, ko yana da polio da makamancin wannan, ya girma kuma, ko da yana ƙarami ko ya girma, to wannan wajibi ne a ci gaba da ci da shi har ƙarshen rayuwarsa. Domin me? Ba shi da hanyar da zai iya yin aikin da zai ci abinci. Wannan fa ku duba, wannan yana da muhimmanci mu san waɗannan abubuwan. Don me? Domin muna bayani ne akan wajibcin da shari'a ta ɗora akan iyaye. Za mu zo kan su 'ya'ya akan ko na iyaye akan 'ya'yansu. Hakanan sharaɗi ko ya zama yawa. Amma alfaqirat, idan 'ya'ya mata ne fa, in 'yarka mace ce, dama an ce ya shikenan, ba sai an ce ya mace ba ko? Idan ɗan da ka haifa ya zama mace ce, to ita wannan tun daga girmanta, tun daga wato tana ƙarama har girmanta, wajibi ne uba ya ci da ita, domin ita ba zancen kasbu dangane da ita cewa ta fita ta samu wani abu. Wannan a wajibin shari'a ake kallo. Yauwa, idan ta yi aikin ta samu, ta taimaka wa gidansu, taimako ne, ba wajibi ba ne, tana nan a ƙarƙashin wajibcin uba ya ci da ita. Mun fahimci wannan? Saboda me? In aka ɗora mata wajibcin ta ci da kanta, to kuma za ta iya shiga wata hanyar da ba ita ce daidai ba. A shi yasa masu malamai suka ce ita ya mace za a ci gaba da ci da ita har ran da ta yi aure. Daga ran da ta shiga gidan miji kuma ya take ta, ya zama cewa an tare da ita, to shikenan. Domin dama an nafaqatu shar'an tajibu bidukhuli. Ai kun san wannan a fiqihu, cewa ita nafaqa tana wajaba da dukhuli. Yanzu misali, mutum aka ɗaura aure da shi da wata yarinya ko wata mace dai. Daga ɗaura auren nan, in an gama ɗaurin aure, ana gama ɗaurin aure, ta ci rabin sadaki. Ko in aka ce sadaki 20,000 ko 50,000 misali, to ana ɗaura aure, in mijin nan ya faɗi ya mutu, to rabi za a dawo da shi, ta ci rabi. In ku aka tare da ita, aka samu duhuli da ita, to sadaki ya tafi gaba ɗaya. To kuma daga lokacin da wannan abu ya auku, ci da ita ya tashi daga kan wuyan iyayenta ya dawo kanwa mijinta. Yawwa, to don haka ashe kenan iyaye suna ci gaba da ciyar da 'ya'yansu mata har lokacin da suka yi aure. Wannan kenan. A na biyu, sharaɗin na uba ya ci da ɗansa shine an ya kuna abu ƙadiran, ya zama shi kansa uban yana da shi. Domin in uban ba shi da shi kuma, domin wancan wajibin kuma zai tashi, domin ba a ɗora wa mutum mai illa ma a taha, kamar da Allah maɗauki ya faɗa. Yawwa, na biyu, duk na biyu ne. Eh, don wancan sharuɗan a cikin 'ya'yan suna da yawa, cewa zama faƙirai, ajizai anil kasbi. A ajizancin nan shine aka fassala bayani, ko saboda ƙanƙanta ta shekaru, ko kuma saboda zamana. In an ce zamana, ana nufin ciwo da wata naƙasa da ta tabbatar masa da nakasar da ba zai iya aiki ba. Yawwa, a Amma idan mata ne, to su wannan za a ci gaba da ci da su har lokacin da suka yi aure. Sharaɗi na biyu shine zama uban yana da shi. In uba bai da shi, maganar wajibci babu, sai dai ya ƙoƙarinsa abin da zai yi, sannan a saura kuma Allah ya taimaka. To haƙƙi na biyu shine wanda ya shigo mana a cikin wannan aya ɗin, nafaqatul asli alwajibati lahu ala far'ihi, ciyarwa ta uba gare shi wadda ta wajaba gare shi akan far'insa. Uba nan al'aslu nan ana nufin uba ko uwa. Yawwa, far'insu wato ɗansu ya ci da su. Wannan shine wanda dama Allah maɗauki faɗa mana a wannan ayar da muke karanta ko? Yawwa. To ita kuma malamai suna cewa idza kana al-aslu faqiran, idan asali nan kun ga ba a ce abu ba, in asali, in an ce asali ana nufin wa? Da uwa da uba su ne asalinka. To idan asali ya zama faƙiri, walahu furu'un, kuma yana da rassa da yawa, ma'ana yana da 'ya'ya daban-daban daban, a ƙadiruna kuma su suna da iko, suna da kuɗi, suna da dama, suna da hanyar aikin da za su ci da iyayensu, to tajibu nafaqatuhu ala aqrabihim darajatan lahu. Wanda yafi kowa daraja wajen dangantaka da shi shine wajibcin ciyarwa yake kansa. Kun fahimci wannan? Misali, idan mutum yana da ‘ya'ya, ko kuma a ce yana da ‘ya'ya yana da jikoki, ko a ce yana da ɗa guda ɗaya babba ga kuma jikoki, kaga duk waɗannan sunan su me? Far'i ne na wannan asalin. Yawwa. To shi a cikin ga ‘ya'ya ga kuma jikoki, haƙƙin wane ne a kan sa ya ci da uba da uwa? Ɗa ne. Yawwa, shi ake nufi, shine kun ga anan aqrabu darajatan, wajen daraja ai shine yafi, domin aka ce ga ɗa ai ba a zancen jika. Yawwa, jika kun ga ko a wajen gado haka lamarin yake. To amma dama a wajen abin da ya shafi malamai zai gashi nan, abin da ya shafi ciyarwa gashi za mu kawo, sai ce fa in tasawau, amma in sun daidaita wajen daraja fil qurbi fa nafaqatuhu alaihim jami'an, in darajar su ɗaya to dukan su wajibi ne su ci da iyayensu. Idan misali mutum yana da 'ya'ya bakwai, wajibi ne akan duk 'ya'ya bakwai ɗin nan su haɗu wajen ci da iyayensu, su haɗa in ma karo-karo za su yi duk wata a albashin wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, a sai musu. Idan da uwa da uba suna nan a matsayin miji da mata, kuma uwar da ƙarfinta za ta iya yin abinci, kuma sun fi sha'awar haka su zauna a ce ita take abincinta, to a ba su kayan abincin, a siyo musu komai ta riƙa yi. In kuma ba su ga damar su yi haka ba, ko kun tausaya musu ku zaunar da su, wannan kuma sai fi muku lada, ku zaunar da su ba dafawa ba komai. Sai idan akwai matsala akan same ta kuma dama wani lokaci ka sami a la'alla matarka ce kai za ta dafa abincin ta ba iyayen, sai ya zama matar la'alla ba ta iya abinci ba, uwar ta fi iya abinci, za a kawo abincin kuma ta ji ba ta so. To maimakon a ta wannan hasara, in za ta iya ba laifi ba ne ta yi da kanta, domin a yi ta hasarar abincin ana zubarwa saboda matarka ba ta iya ba, kaga matsala ce. Waɗannan dai duk kowa gwargwadon wato hali da aka samu kai a ciki. A taƙaice dai wajibi ne idan mutum yana da 'ya'ya da yawa to ci da shi wajibi ne a kansu baki ɗaya, min ghairi nazarin ilal irthi. Malamai suka ce nan ba a duban gado, ba gado ake kallo ba, a ce wane ne gadonsa ya fi yawa to shine haƙƙin ciyarwa ta fi yawa a kansa, ba haka ake kallo ba. In dai matsayinsu ɗaya to wajibi ne su haɗu su ci da wato uban nasu ko uwar tasu. Shi ma wannan menene illa ko sababin wannan ciyarwa mun yi magana a kanta, ita ce me? Aljuz'iyya, kasancewar a uban nan 'ya'yan nan nasa juz'insa ne, don haka juz'iyya ce ta sa a wannan ya wajaba. Akwai haƙƙi na ƙarshe wanda zan tsaya a kansa sai mu koma littafin, ya ce nafaqatu zawil arhami ba'dihim ala ba'd, haƙƙin dangi. In an ce dangi wanda ba asali ba, ba far'i ba. Yanzu mun ji maganar hukuncin asali da far'i. In kana da 'ya'ya mun ji hukuncin ka ci da su, in kana da 'ya'ya mun ji hukuncin su ci da kai, ko mun gama da wannan. To sai su dangi a tsakaninsu wannan ya ci da wannan, me ya wajibi a ciki? Malamai suka ce idza kana al-faqirul mustahiqqu lin-nafaqati aqaribuhu al-qadirun, idan ya zama mutumin da za a ci da shi Yana da 'yan uwa ko masu ciyarwar dangi ne, a kulluhum min alhawashi, in ya zama gaba ɗayansu da wanda zai ciyar da wanda za a ciyar dukansu hawashi ne. In an ce hawashi ana nufin 'yan uwa, kamar misali a ce wa ko ƙani da 'ya'yansa, yawwa, da shi ma wannan wa ko ƙani da 'ya'yansa da jikokinsa haka, wani su ne duk ana ce musu hawashi. A to shine sai malamai suke cewa ai al-aqaribul kharijina an amudin nasab, wanda suka fita daga ginshikin nasabi, su ba asali ba ne ba far'i ba ne. Yawwa, alladhina laysu min usulihi wala furu'ihi ka ikhwatihi, kamar misali yan uwansa, kana da yan uwa, ba ku da uba ya mutu misali, ba ku da uwa ta rasu ita ma, amma ga ka ga yan uwanka, shin wajibi ne ka ci da yan uwanka in kai kana da shi ko ba wajibi ba ne? To shine sai ke faɗa wa akhawatihi wa amamihi wa ammatihi wa akhwalihi wa khalatihi, sai ce fa haula tajibu nafaqatuhu alaihim bi nisbati al-irthi. To wannan ana zuwa a kalli harkar gado ne wajen wajibcin wa zai ci da wani. Mun gane wannan? Duk wanda ya fi kusa da kai wajen ya gaje ka, to shi ya fi cancantar ka ci da shi ko shi ya ci da kai. Mun fahimci wannan? Yau amma dangane da iyaye ba zancen gado ba zancen komai, kawai muddin asali ne kai, far'i ne kai, to wancan haƙƙi yana nan. To wannan la'alla zai mana amfani wajen fahimtar wannan ayar da kuma haƙoƙin, shi yasa na kawo mana shi. Mu koma littafin don mu ji abin da Malam Sa'adi ya kawo mana. Malamin sai yake cewa wa min ba'dil walidaini al-aqrabun, bayan iyaye guda biyu waɗanda suke wajibi ne haƙƙi ya hau kanka ka ci da su, to sai al-aqrabuna. Kun ga shi ma sai a kawo shi da sigar al-aqrabuna, mafi kusanci. Al-aqrab, al-aqrab, domin ana lura da wannan ne cewa wanda ya fi kusanci sai wanda ya fi kusanci sai kuma wanda ya fi shi kusanci. Ma'ana ‘yan uwanka dangi na jini, ala ikhtilafi tabaqatihim, gwargwadon yadda suka sassaɓa wajen matsayinsu gare ka, sai ce al-aqrabu fal aqrab. To mafi kusanci shine mafi haƙƙi, wanda ya fi shi kusanci kuma shine mafi haƙƙi. Ma'ana idan wannan shine ɗan uwanka, misali aka ce ga ɗan uwanka shaƙiƙi, can kuma misali ga baffanka, wanne ne mafi haƙƙi? Ko kuma misali ga ɗan uwanka shaƙiƙi ga ɗansa, ɗan ɗan uwanka, wane ne mafi kusanci? Ɗan uwanka. Yau domin ɗan ɗan uwanka shi akan ɗan uwan naka yake, can za su ƙarata. Yauwa, amma misali inda ba kowa, misali ba uban wanda yake shine ɗan uwan naka, to ƴaƴan ɗan uwanka za ka kula da su tunda suna cikin waɗanda za su gaje ka. Mun fahimci wannan? A madadin babansu. To ashe kenan shi yasa malamai suka ce wanda duk zai sha makance ka a wajen gado, to idan akwai shi haƙƙin a ci da kai babu. Mun gane? Shi ne mai haƙƙi. Idan kuwa babu shi to sai dawo kanka. Idan ku bai sha makance ka ba za ku iya yi tare, to shi ma haƙƙi sai hau kanku. Yau don haka a babin yan uwantaka ana lura da menene? Gado. A babin kuma haihuwa ba a lura da gado. Ina fata mun fahimci wannan. To shine sai ke cewa ala hasabil qurbi wal hajati, duka gwargwadon kusanci da kuma gwargwadon buƙata. Fal infaqu alaihim sadaqatun wasilatun, su yan uwa dangi na jini, ci da su, ka ba da dukiyarka ka taimaka wa yan uwanka na jini, sadaka ce kuma silatun rahim ne, sadar da zumunci ne. Sadar da zumunci, me ake nufi da sadar da zumunci? Wani aiki ne babba wanda da yawa mutane a yanzu suna wasa da shi. Sadar da zumunci ba ana nufin iya ziyara ba, da ziyara da tafakkudin hali, tambayar ina ya halin wane, ya wane yake ciki, a kai ziyara din kuma a dubi buƙata a taimaka. Yanzu mutane da yawa a yadda muka tashi da irin wannan rayuwar ta zamanin yanzu, tasirin al'adun Turawa sun dabaibaye mu, za ka ga da yawa daga cikinmu ba ruwansu da danginsu. Kowa ‘ya'yansa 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 ‘ya'yansa, hatta jikoki ma ba ruwanmu da su. ‘Ya'yan da ɗanka ya haifa kamar ‘ya'yanka ne. To amma da yawa daga cikinmu yanzu mutane ba ruwansu daga shi sai ‘ya'yansa, shi sai ‘ya'yansa, in karatunsu da komai ba ruwansa kuma da ‘yan uwansa da danginsa na jini. Wani ma kai ga iyayen suna nan da rai, za ga sai ga tunda akwai wani ɗan uwan daban, sai ga ba ruwansa, shi baya kula iyayensa. Akwai irin wannan. Ai ɗazu mun yi maganar cewa idan mutum yana da 'ya'ya da yawa, Haƙƙi ne akan wa ya ci da uban nan ko uwar? ‘Ya'yan ne baki ɗaya. Idan kuna shaƙiƙai uwa ɗaya uba ɗaya, to tilas ne akan kowa da kowa ya yi musharaka wajen ciyar wannan, babu wanda za a sauke wannan wajibin. Sai idan ɗaya daga cikinku ne ce wannan maganar kawo abincin nan daga yau na yafe muku, daga gidana kawai za a kawo. Tun a nan kun ga wajibi ne aka sauke muku, ɗan uwanku ya ɗauki nauyi. Amma in ba wannan, wajibi ku haɗa kanku ku ci da uwa da uba. In an ce wajibi fa, ana nufin duk abin da in baka yi shi ba kana da zunubi. Nan shi muke zance, ba ma zancen maganar nafila da sadaka ta ganin dama, wannan tana tasowa a inda ba wajibi ba. Yauwa, to idan mutum dangantaka ce ta yan uwantaka, yana da kyau a yi sadaka ce kuma sadar da zumunci ne. Akwai kuma inda take wajaba kamar da muka faɗi a baya. Allah samu dace. To sai ce wal yatama, da kuma wato marayu. An ce al yatim, abin da ake nufi da shi man faqada walidahu dunal bulugh, duk mutumin da ya rasa mahaifinsa, ko man faqada walidaihi kamar da suke cewa dunal bulugh, kafin ya balaga. Bai balaga amma yana balaga ya fita daga sunan maraya. Ko daga yaro ya zama baligi, to sunan maraya ya fita daga kansa. Maraya ta ɓangaren haƙƙin a ci da shi. To wajibi ne, haƙƙi ne akan marayu a ba su dukiya su ma a taimaka musu. Wa humu sigharu alladhina la kasiba lahum, su ne ƙanana waɗanda ba su da mai samo musu, shine ma'ana la kasib, ba mai yin aiki ya samo musu abinci. Fahum fi madhannatil haja, ya ce suna cikin inda ake zaton samun buƙata, domin duk wanda aka ce ba shi da mai kawo masa kuma yana zaune, shi din ba shi da damar yi aikin, to ai kaga kenan tunda bai balaga ba, ba shi da damar yi aikin ya samu abin da zai ci, kuma ba shi da wanda zai kawo masa, uba ya rasu, to kaga kenan ya zama yana cikin buƙata. Lalle wuri ne da ya cancanta a kai dukiya domin a taimaka. Yace li adami qiyamihim anfusihim, domin ko su ba za su iya tsayuwa da maslahar kansu ba, su gudanar da rayuwar kansu. Wa faqdil hasibi al-kasibi, wa faqdil kasib, da kuma rashin wanda zai nemo musu abinci. Fawassallahu bihimul ibada, don haka sai Allah subhanahu wata'ala ya yi wasiya ga bayi cewa su kula da su. Wajibi ne akan bayi su kula da marayu, rahmatan minhu bihim wa lutfan, domin rahamar Allah da tausasawarsa ga su waɗannan marayu daga Allah subhanahu wata'ala. To wal masakin, da kuma miskinai. Yace wa hum ahlul hajati. In an ce miskinai ana nufin ma'abuta buƙata, wanda suke da bukatu. Wa arbabid darurati, da kuma ma'abuta larurori iri-iri. Allazina askanat humul hajatu. Asalin miskini da ake cewa miskini da larabci an same shi ne daga wanda askanat hul hajatu, ma'ana buƙata ce ta kaskantar da shi. Maskana ana nufin kaskanci. Yauwa, ya zama makaskanci, ba shi da yadda zai yi ya samar wa wani abu ko ya samar wa kansa wani abu. To shine ake nufin buƙata ta kaskantar da shi, shine ma'anar miskini. Yauwa, daga kalmar dama, yauwa, wannan kalma daga miskini, daga kalmar wannan maskana kamar da na ambata mana. Sai ce fayunfaqu alaihim li daf'i hajatihim, don haka sai a ci da dukiya a kansu, a ba su taimako domin kawar da wannan a buƙata tasu, wa igna'ihim, kuma domin a wadatar da su, a ba su abinci. Wannan nau'i na nawa kenan? Iyaye da dangi da marayu ko ga miskinai, sai kuma ya ce wabin sabil, da kuma ɗan tafarki. Ai al-gharib, abin da ake nufi da ɗan tafarki shine matafiyi baƙo, al-munqati bihi fi ghairi baladihi, wanda guzurinsa ya yanke masa ba a garinsu ba. Yana tafiya guzuri ya yanke kuma a wani gari ba nasu ba, to wannan haƙƙi ne shi ma akan al'umma ta taimaka masa, a nemi taimako a taimaka masa. Nan malamai sun tattauna akan, duk da za mu zo mu ji waɗannan bayanai, idan mutum matafiyi ne ana ɗauka a bashi ne haka kawai ko kusa ya tambaya? In bai tambaya ba, ya yi shiru saboda tsoron ƙasƙanci da tsoron wulaƙanci, ya za a yi a san yana da shi? Ai ya za a san cewa yana cikin matsala? Wasu malamai suke cewa idan an san shi mawadaci ne kuma bai tambaya ba, la'alla Halin da yake cikin zai iya sanin wasu dabaru da zai yi fidda kansa. Dama amma mawadaci ne yanzu galibi baya shiga irin wannan halin galibi. La'alla a duk inda zai je akwai ɗan wata hanya da zai fidda kansa. Zamanin nan da ake yayin ATM ko ba zancen mutum ya je wani gari ya ce ai ya bar kuɗinsa a gida. Yanzu in dai akwai wannan yanayin sai a raka shi banki a ce to ya buɗa ga shi, ko ba in dai akwai. Na'am? Eh, in feluwa kuma wannan daban. A ce ATM feluwa sai a ce to a taimaka masa. Yawwa, to amma in baya cikin masu wannan irin yanayin ya za a yi? Ko kuma ya yi shiru ya ƙi tambaya, to in an fahimci yana cikin matsala to a taimaka masa. Yawwa, kar a bari har sai ya tambaya, domin ba kowa yake iya jurewa ya tambayan nan ba. Wani saboda tambayar tana da wahala. Kun ga musamman a zamanin da muke ciki yanzu da ya zama kasuwanci, mutane yanzu a masallatai da yawa daga an yi sallama wani ya tashi, "Ni ne dai, ni ne dai," ya kawo labari. Mutane yanzu tun ana gaskatawa har ba a gaskatawa. Yawwa, wasu ne waɗanda ba su da gaskiya suka jefa mutane a wannan yanayi. Kuma mutane suna da haƙƙin su yi irin wannan tuhuma ɗin, domin an cuci mutane da yawa a masallatai da yawa. Amma kuma duk da haka a shar'ance ba dalili ba ne wannan na duk wanda ya zo a ƙi karɓarsa. Idan ya zo ana da damar a taimaka masa, a taimaka masa. Kawai dai a kula menene ya ce a yi masa ɗin. In dai a bashi kuɗin mota ya wuce ne, a hankalce dai irin wannan kuɗin motar na namu cikin ƙasar nan, duk inda mutum za shi dai a ƙasar nan yanzu ina jin baya wuce nawa daga Kano zuwa Lagos, shine dai mafi nisa ko? Yau baya wuce duk inda za ka a ce 5,000, ko a ce masallaci a taimaka maka da 5,000 mafi karanci. Kaga bai yi yawan da za a ce ka cuci al'umma ba. Yau duk da dai wasu suna yi 5,000 ɗin za su neme ta a wannan masallacin kuma su tafi wani masallacin su nemi, sai ka je wannan masallacin ka gansu bayan kwana biyu, musamman a manyan garuruwa ana samu. A wasu ƙananan garuruwa kuma sai mutum ya tafi bayan kwana kaɗan sai ya sake dawowa. Kai ba kai ne kwanaki ka zo nan ba, sai ya shiru. Ana samun waɗannan abubuwan. Don haka don Allah a riƙe wa juna nasiha da wa'azi. Idan mutum ya ɗauki a bara ta zama halinsa, duba irin yadda wannan hali fa ya sa muka zama wasu ƙasƙantattu, musamman mu 'yan wannan ɓangaren na Najeriya, 'yan arewa. Galibi duk inda ka ga mabaraci ɗan arewa ne. Bayan kuma ɗan arewan bincika ka ga bahaushe ne. In ka ga wani yayi wanda ba bahaushe ba yana bara, taya shi yake yi. Ina nufin ba wai tayawa yana raka shi ba, a'a, shi ma agunsa ya koya. Ka duba ka gani yanzu, kana ganin ko a jaridu har ana zuwa yanzu can kudu ana hira da su a ce sarkin mabaratan gari kaza ya zama sarki fa, yana da marsandi. Na ga hira da aka yi da wani kwanan nan a wani gari a kudu, yana da marsandi, yana da babura da ake masa haya guda biyu. Yana zaune za a je a masa haya, ga gidansa a shiga a fita sai hidima, zai ci da mutane. Kuma aikinsa bara, kuma har zuwa lokacin da aka yi hira da shi bai daina bara ba. Yana zaune har ya nuna rumfar da wai gagun sana'ar mu nan zai zauna, duk wanda ya zo wucewa ya bashi. Kaskanci da wulakanci mutum ya sa kansa bayan kuma ya samu abin da yake. Ka je Maka, ka je Madina, ka duba ka ga yadda Bahaushe yake irin wannan abin shi ma. Gurgu, ka ga guragu, gurgu ne fa, ran Juma'a ko ran Idi ana ta tausayin su, ana miƙo musu, ana ta miƙowa, ana ta miƙowa. Sun je sun tara, sai ka ga ya aiko nan an saya masa fili na miliyan 3, miliyan 4 a nan a Najeriya. Kuma gurgu ne, sunansa miskini. To wannan saboda an ɗauki wannan bara ta zama sana'a, to zamanta sana'an nan gaskiya haramun ne. A shar'ance haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ɗauki bara ta zama masa sana'a, ita ce hanyarsa ta abinci. In an ce haramun, me ake nufi da haramun? Ana nufin in ka yi zunubin da za a rubuta maka alhaki. Kar ka ce ba a ji tausayinka ba. Haramun ne ka ɗauki bara a matsayin sana'a. In ba ka da abin da za ka ci, ya halatta ka yi tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan ka'idar. A tashi a tambaya a ce wani da Allah a taimaka masa, ba shi da abu kaza. Amma an samu abinci, an samu motar haya, an samu motar shiga, ga rawani an ɗaura, har ana zuwa ma gaisuwa, kai ne sarkin masu bara. Wani abun an shiga abin da ba daidai ba. Allah maɗauki ya kyauta, Allah ya kyauta. To shine sai yake cewa wa ibn sabil ay al-gharib al-munqati bihi fi ghairi baladihi fayu'anu ala safarihi bin nafaqati allati tusiluhu ila maqsidihi.
To sai a taimaka masa akan tafiyan nan tasa, a bashi abin da abin zai kai shi zuwa ga inda ya nufa. Sai ce walamma khassasa Allah ta'ala li ha'ula'i al-asnafi li shiddati al-hajati, yayin da Allah maɗaukaki ya keɓance wa waɗancan ga abin da za a ba su saboda tsananin buƙata, ko walamma khassasa Allah ha'ula'i al-asnafa li shiddati al-hajati, yayin da ya keɓance waɗannan da ambato saboda tsananin buƙatar da suke ciki, amma ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala kuma ya game yayi bayani na gama gari, faqala, sai yake cewa wa ma taf'alu min khairin, kai duk abin ma da kuka ciyar kuka aikata, kai duk abin da kuka aikata shi na alheri, min sadaqatin ala ha'ula'i wa ghairihim, na wata sadaka da za ku bayar akan waɗancan da aka ambata ko waninsu, bal wa min jami'i anwa'i ta'ati wal qurbat, da kuma dukkan ma nau'o'in ayyukan da'a da ayyukan samun kusanci zuwa ga Allah, li'annaha tadkhulu fi ismil khairi, domin duk waɗannan za su shiga cikin sunan da ake ce ma alheri. To duk abin da kuka yi, fa inna Allah bihi alim, to lalle Allah subhanahu wataala masani ne ga waɗannan abubuwa, fa yujazikum alaihi, kuma zai saka muku akai. Allah zai saka muku akan wannan abin da kuka aikata, wa yahfazuhu lakum, kuma zai kiyaye muku shi. Dama ya gaya mana faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Da haka duk wanda ya ba da wani wata dukiya don taimaka ma wani daga cikin waɗannan da aka ambata, to Allah Maɗaukaki ba zai tozarta masa ladansa ba, za a ajiye masa kuma zai gan shi. Allah zai kiyaye masa shi. Kullun ala hasabi niyyatihi wa ikhlasihi, kowa za a bashi sakamakonsa ne gwargwadon niyyarsa da ikhlasinsa. Wannan ya nuna mana muhimmancin niyya da ikhlasi. Mutane za su iya musharaka a aiki iri ɗaya, amma sai su bambanta a wajen lada. Haka ne ko ba haka ba ne? Ladan da za su Allah zai ba su daban. Yanzu sallar la'asar muka yi ɗazun nan, kowa da irin niyyar da ya zo, kaga duk sallar la'asar ɗaya ce, amma ba duka ladan mu ɗaya ba. Ladan jam'i na'am, za a iya cewa za a samu wannan, to amma akwai lada wajen mai da hankali a sallar, wajen kula da tintintini akan ayoyi. Inda sallar bayyane ne, kana jin abin da liman ke karantawa, kana tunani akan ayoyin, ko wadda kai kake karantawa din ma a asirce ne, kana tunani akan waɗannan ayoyi, kuma kana ƙara wato nutsuwa da khushu'i a cikin sallar ka, kaga ladan ka zai fi wanda ba shi da wannan nutsuwar a cikin sallarsa, ko da a cikin jam'i yayi. Haka nan kuma ku duba mu ga yadda Allah yake bambanta mutane wajen ko da asalinsu aikin banza suke yi, amma sai Allah ya cece su saboda niyyar da suka yi mai kyau wajen yin wani aikin kirki. Ai ba mu manta matar da take aikinta karuwanci, karuwa mai aikinta? Zina fa, ta hanyar abincinta kenan. A yi zina a samu abinci a ci, haram cikin haram, ko abinci ta hanyar haram, yawwa. To amma karuwa dama sunanta baghi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, karuwa ce gata, saboda tausayin wani kare yana lallage ba shi da ruwan da zai sha, ta zubo masa ruwa a kuffi ta ba shi ya sha. Saboda wannan Allah ya shigar da ita aljanna. Wannan ya nuna mana an kankare zunuban nata saboda wannan aikin. Menene ya girma aka baiwa kare ruwa ya sha? Kare kuma ku duba me ya kare a cikin halitta, yana cikin mafi kaskanci, mafi wulakanci, mafi rashin daraja, amma saboda rai ne shi ma aka girmama shi, aka ba shi ruwa ya sha. Wanda ya ba shi ruwan nan saboda tausayin rai, Allah ya cire shi daga wannan mummunan aiki ya sa shi a aljanna. Ku duba Allah fa, ashe kenan rahamarsa ta fi ƙarfin yadda za mu zo mu muna irin wannan hukuncin a tsakanin junanmu. Sai kaga mutum ya laifi a tsakaninmu, kawai ya maka wani laifi guda ɗaya, sai kai condemning ɗinsa a rayuwa, wani ai ba alheri gare shi, kaza da kaza da kaza. Wannan ba daidai ba ne. In ya kuskure, tsaya iya kuskurensa, kar ka ce babu alheri tare da shi, ya lalace, kaza da kaza, ba haka ba ne. To kun ga wannan. Haka nan kuma wanda aka shigar da shi wutar jahannama saboda kyanwa da ta daure ta hana ta abinci, ita ma aka shigar da ita mai jahannama saboda me? Gata tana da'a, tana azumin nafila, amma kuma ta azabtar da ran mage, ta hana ta abinci. Wanda dama ita kuma me hikima, ita kuma mage dabbar gida ce, dama aiki wajibi ne akan inda take a ci da ita. Da dabbar jeji ce, dama sakin da za a ta je ta nema da kanta. To abin da baya nema da kansa ba shi ake, sai aka ɗaure shi aka hana shi, kaga an yi zalunci. Sai Allah maɗauki ya kalli wannan aikin da munin niyyar, sai aka sa mutum wannan mai aikin a jahannama.
Kaga ashe kenan niyya tana ƙarfafa aiki, tana ɗaga shi fiye da yadda wato ko da ya cancanta. To shine suke cewa kullun ala hasabi niyyatihi wa ikhlasihi wa kathrati nafaqatihi wa qillatiha. Haka nan kuma gwargwadon yawan, gwargwadon ƙarancin. Wani zai ba da da yawa, ladansa ya fi wanda ya ba da kaɗan. Wani kuma ya ba da kaɗan ɗin saboda kyakkyawan niyya, sai Allah ya bashi lada fiye da wanda ya ba da da yawa. Ko shi yasa malamai suke faɗar cewa abubuwa na ƙa'ida na cewa dukiya in ka tashi ba da taimakonta, sunna ce ai ka ɓoye, ko wannan mustahabbi ne. Akwai inda bayyanawar take zama kuma daidai. Ta ina ka bayyana ba da dukiya, akwai inda yake zama daidai idan kai ana koyi da kai. Misali a gari, in aka ga kayi kowa zai yi, to ka ba da abu don a ga cewa ah, wane ma fa yayi, sai a ba da labari cikin gari, wallahi wane ma fa ku duba ku ga shi ma fa sai da ya kaza, a ashe mu ma bari mu yi. To idan mutum haka yake zai iya yi don wannan, ba fa wai dan a yaba masa ba. Allah kuma ya san me za ka yi domin sa din a can cikin zuciyar. Ka yi domin ilmantar da mutane. Akwai aikin da za ka yi don ilmantar da mutane. Akwai malami haka ya tashi wata nafila da ba a san da ita ba, ba a saba yi ba, sai ya nafilar saboda mutane su koya. Wannan shi ma ba riya ba ce. Mun fahimci abun? Ya yi ne domin ilmantar da mutane. To waɗannan abubuwan da duk suna nan gwargwadon halinsu ko kuma gwargwadon ladan da mutum zai samu gwargwadon niyyarsa a zuciya. A sai ce wa shiddatil hajati ilaiha, da kuma gwargwadon tsananin buƙatar da mai buƙatar yake da ita zuwa ga wannan dukiya, wa izami waq'iha wa naf'iha, da kuma girman tasirinta da kuma amfaninta. Sai ka ga a garin da ake buƙata yanzu misali idan mutum ya je garin da akwai ruwan famfo ko ina ya wadata, sai ka je ka tona rijiya a wata unguwa, kuma kowanne gida suna da famfo. Da wanda ya yi wannan da wanda ya tafi inda ba ruwan famfo, rijiya ɗaya ce mutum 20,000 a unguwa ko a gari su a ƙarƙashinta suke rayuwa. Idan ka je kai rijiya komai ƙanƙantarta a nan sai tafi can lada saboda buƙata. To shine abin da ake nufi. Da haka gwargwadon niyyarka, gwargwadon buƙatar da mutane suke ciki a yi musu aikin kaza, to gwargwadon ladan da za a samu. Allah taimake mu. Wannan suna daga cikin shine abin da malamin ya ambata mana a dangane da fassarar wannan aya. A za mu tsaya akan wannan ayar, amma kafin ƙarshen ta mu ji fa'idojin da muka karanta a cikin wannan aya. Minti ɗaya? La ilaha illallah. To abubuwan nan har sun kai bakwai. Tsayi bari mu gaggauta. Mun ga akwai kwaɗayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan neman ilimi, tunda an ce yasalunaka ko. Abu na biyu, a kyakkyawar amsar da wato yana daga cikin kyakkyawar amsa idan mutum ya tambayi wani abu a bashi amsa fiye da abin da ya nema. Kaga sun nemi me za su ciyar, sai aka ba su abin da za su ciyar din tare da inda za su ci da shi. Yawwa, wannan duk mun yi magana a kansa. A kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan alwala da ruwan teku. Kun ga ruwan teku aka tambaye shi akan ya halatta ai alwala da ruwan teku, sai ce me? Huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Sai ce ruwansa mai tsarki ne, abin da ya mutu a cikinsa kuma menene ya halatta a ci. Kun ga abin da ya mutu a cikinsa nan ba a tambaya ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara don fa'ida. Yawwa, abu na uku, falalar ci da dukiya akan iyaye da kuma dangi da makamantansu. Sai kuma falalar abin nan marayu. Nan malamai suna cewa maraya haƙƙinsa daban da na maskana. Ma'ana in aka ce mutum maraya ne, malamai suka ce ko yana da kuɗi ya cancanci a bashi. Ko ubansa ya mutu ya bar masa dukiya, to saboda an ware shi an kira shi an ce liliyatama ɗin nan, an ce marayu, to ya cancanci a ba su wato taimako. Ashe idan ya zama marayu ne kuma sannan fakirai, to haƙƙinsu biyu ne. Za ku ba su na maraici, za kuma ku ba su na talauci. Mun san kuma magana akan bambanci tsakanin miskini da fakiri. Duk inda aka faɗi miskini to fakiri ya shiga, duk inda aka faɗi fakiri shi kaɗai miskini ya shiga. Idza istama'a iftaraqa, idza iftaraqa istama'a, duk kun san wannan. Umumu ilmin lahi, Allah maɗaukaki ya san komai, babu abin da ya fita daga ilimin Allah, don ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Ma ɗin nan kuma lafazi ne na umumi, don haka komai yana cikin abin da Allah maɗaukaki ya sani. Abu na ƙarshe, mutum bai cancanta ba gare shi ya wulaƙanta duk wani aikin alheri. Komai kankantar alheri ka gan shi to ka aikata.
Niyyarta, niyyar nan taka mai kyau a zuciya, ita Allah zai baka lada akan wannan aikin, komai kankanta saka da kare na shi. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kaga shiqqi tamra, tsagin dabino. Ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga shiga wuta ko da da tsagin dabino ne. In kuka ba da shi, Allah madauki sai kalli zuciyarku cewa kun taimaka ma mutum saboda bukatarsa, kun bashi tsagin dabino, sai a sa ku a aljanna, a tsare ku daga shiga wuta. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ba mu damar tsaye da waɗannan haƙoƙi da muka karanta a wannan aya. Allah ya sa mun fahimce su daidai. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani. Allah ya taimake mu shiga watan Ramadana mai alfarma cikin nasara da albarka. Allah ya karɓi ayyukan mu a ciki. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.